إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na bakwai a karatunmu na Zawabi fi wajhi sunna qadiman wa hadithan, yau 25 ga watan 11 watan Zulqa'ada ma shekarar ta 47 bayan 401, yau 12 ga watan 5 watan Mai cika 2026. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 43. Karatunmu na Talata na wannan rana zai zama shine na ƙarshe a wannan rana, sai kuma bayan sallah da sati biyu insha Allah. Haka karatun gobe shi ma zai zama na ƙarshe insha Allah idan Allah ya kai mu gobe, sai bayan sallah da sati biyu, sai karatun Asabar wanda a shi za mu rufe insha Allah ran Asabar mai zuwa insha Allah. Wancan sati mun kwana a bayani game da al-mu'tazila, suwaye al-mu'tazila. Zai yi kyau mu dinga tafiya sannu-sannu a hankali don a gane irin waɗannan ƙungiyoyi da kuma irin siffofinsu da yanayinsu da kuma aƙidunsu, wanda ya wajaba na sani, ka sani, mu sani gabaki ɗaya don mu nusar da 'yan uwanmu gabaki ɗaya, kada mutum ya faɗa cikin irin wannan ra'ayi. Ra'ayi ne wanda yake mai kwance tushe, mai kwance shika-shikan musulunci, mai sa mutum ya mutu ba musulmi ba. Allah kai mana afuwa. Malam ya ce al-mu'tazila hadatha madhhabu al-mu'tazila ala yadi Wasil bin Ata. Wato wannan mazhaba ta mu'tazila ta faru ne a hannun wani mutum mai suna Wasil ibn Ata, wanda Allah ya ɗauke sa a shekara ta 31 Hijiriya. Yace walam tasluk firqatul mu'tazila kama taqaddama anifan maslakan siyasiyan. Ita wannan firqa, wannan mazhaba ta mu'tazila, aqadiyya ta aqida irin tasu, bata bi tsari ko layi na siyasa ba yadda shauran aqidu suka ɗauka kuma suka bi, kama huwa al-halu inda al-khawarij wa shi'a, kamar yadda za mu ga yanayin irin wannan ya faru ga khawarijawa. To da khawarijawa wa suke tuhuma, da wa suke faɗa? Da mai mulki suke tuhuma. Kullum suna yaƙi da gwamnati, suna yaƙi da masu mulki, ba ruwansu da talakawa. Wa shi'a, haka ma shi'a, rikicinsu duk akan mulki ne, akan siyasa. In ba mulki ba za ka ji labarinsu ba. Wa innama kana maslakuha fikriyan mahdan, sai dai tafarkin mu'tazila tafarki ne wanda yake na amfani da tunani da ƙwaƙwalwa tsantsa. Faqad nabata madhhabuha ala al-jadal. Ita wannan mu'tazila ta kafa mazhabarta, ta sa ginshiƙan mazhabarta da wannan ƙungiya a bisa yin jidali. Ka faɗa na faɗa, wanda ya fika tunani da ƙwaƙwalwa ya ruguza ra'ayinka. Akwai makarantu na philosophy wanda ake amfani da su wajen amfani da ƙwaƙwalwa da iya ruguza ra'ayin mutum, ko da kana kan gaskiya a ruguza ka. To irin wannan ra'ayi su mu'tazila suke amfani da shi. Wasta'anat fi dhalika min mantiq al-yunani wa falsafatiha li ta'ziz ara'iha. Ta nemi taimakon wato mantiq, ilimin mantiq na ƙasar Greek, su ne al-Yunan, da kuma philosophy na ƙasar Greek, wanda Girkawa su ne suka buɗe fage, suka share hanya wa Romawa, Roman Empire, har ta fito, har ta abin da ta yi, har tarihi yake ambatanta. Inda ba a samu Girkawa ba za a samu Romawa ba. Sannan da ilimin falsafar su li ta'ziz ara'iha, don ƙarfafa ra'ayikansu. To wancan sati a nan muka tsaya, yau za mu ɗora a sabon karatu. Amma mawqiful mu'tazilati min as-sunnah. Me matsayin mu'tazila game da amfani da sunna? Shin mu'tazila suna watsar da sunna gabaki ɗaya? Ba sa aiki da hadisan manzon sallam gabaki ɗaya? Ba sa aiki da mutawatiri? Ko suna aiki da shi ba sa aiki da ahad? Ko akwai ka'idoji da suka bayar da sharaɗai? Ko kuma dukkaninsu ne ba sa yi? Ko kuma akwai wanda firƙa ce ta fito daga cikin mu'tazila ta faɗaɗa, ta fito da ra'ayyukanta wanda suka saba shauran mu'tazila? Mana ce faqad istantaja ash-shaykh al-Khidri, haƙiƙa ash-shaykh al-Khidri ya fito da bayanai Kama qala al-A'zami, kamar da Imam al-A'zami yake faɗa a cikin littafinsa Dirasat fil Hadith, shafi na 23. Shi ma kansa Al-Sheikh al-Khidri ya faɗi wannan a cikin Tarikh at-Tashri' al-Islami, shafi na 150 da na 85, wanda kamata a ce duk muna da wannan littattafan. Ɗalibin ilimi ya samu irin wannan littattafai ya ajiye, saboda akwai ranar su. Shi wannan Al-Sheikh al-Khidri ya samu wannan bayanai ne min kitabati Shafi'i, daga rubuce-rubucen Imam Shafi'i, wa mala ila zalika Sibai, shi ma Imam Sibai ya karkata zuwa ga wannan ra'ayi wanda Sheikh Al-Khidri ya gano, ya fahimto daga cikin maganar shi Imam Shafi'i, bi anna al-firqata allati raddat al-akhbar kullaha hiya al-Mu'tazila, cewa ƙungiyar da ta watsar da hadisai gabaki ɗaya take amfani da su ita ce Mu'tazila. Ka duba wannan littafi na Al'um lishafi'i, mujalladi na 7, shafi na 250. Wal waqi, in ji malam, an naqula anna nuqul al ulama, cewa abin da malamai suka nakalto, kama qala as-Sibai, kamar da Imam as-Sibai yake cewa qad ittarabat fi mawqif al-Mu'tazila min as-sunnah, wato an samu kace nace da sabanin fahimta game da malaman sunna akan ra'ayin Mu'tazila game da sunna. Hal hum ma'al jumhur fil qawl? Shin Mu'tazila tare suke da jumhurin malamai na al'ummar musulunci game da amfani da sunna da hadisi? Bi hujjiyatiha, da cewa lallai hadisi hujja ce, bi qismaiha al-mutawatir wa ahad, da kuma kashi biyu ko kaso biyu na hadisi, mutawatiri da ahad, wanda mai bayani akan mutawatiri da ahad. Mutawatiri shine hadisin da ma rawahu al-adadul ghafir, wanda adadin mutane masu ɗimbin yawa suka rawaito, su ma daga adadi mai yawa. Su wa'annan mutane saboda adadin su, tahilu tawatu'uhum 'an al-kadhib, wato mustahilun an yatawata'u 'ala al-kadhib, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wannan adadi su 30, 40, 50, 60, 90, 100 duk su haɗu akan ƙarya, ba zai yiwu ba. Ko da kuɗi aka bayar, aka ba da 20,000 20,000, 30,000 30,000, 50,000 50,000, 100,000 100, ko da miliyan aka bayar, wani za ka ga ya karɓa ya canza shawara. To a ce wannan adadi mai yawa su haɗu akan hadisi sun rawaito shi, a ce ƙarya ne? To wannan shine mutawatir. Al-ahad shine hadisan da mutum ɗaya ko suka rawaito, mutum ɗaya ko biyu ko uku, wanda bai kai adadin haddar tawatur ba. To haka wannan hadisi ne wanda za a yi cewa za a yi samun zanniyar thubut a cikinsa, ya tabbatu ko bai tabbatu ba, wanda rawaito zai iya kuskure da makamantan wannan batu da makaranta a nan. Yace am yunkiruna hujjiyataha bi qismaiha, shin Mu'tazila suna inkarin hujjar sunna? Idan aka ce hujjar sunna, wato sunna hujja ce a ibada, hujja ce a shari'a, zaka amfani da ita kamar yadda zaka amfani da Alqur'ani. To wanda yake bai da sunna ba, kamar yan Kala Kato, ɗan mai tatsi ne, ba su da sunna ba, ba su amfani da sunna, kuma ƙarya suke. Inda za ka kalli wani tsarin rayuwarsa, za ga akwai sunna a ciki. Ala ragami unufihim, ko da hancin sa ya kiya, za ga akwai wani abu na sunna tare da su. Amma saboda taurin kai da ra'ayin a ruguza musulunci suka bi wannan. Bi kasmaiha, da kashinta guda biyu, ba su yadda da shi ba, mutawatir da ahad. Akwai wanda suke ganin mutawatir shi da aka kafa hujja da shi a addini, ahad ban da shi, saboda ahad zanniyar thubut ne, wato akwai zato a cikinsa. Am yaquluna bi hujjiyati mutawatir, ko kuma suna cewa mutawatir daidai ne, hujja ce, wa yakuna hujjatul khabar al ahad, ko kuma suna inkari game da khabar wanda ke na ahad. Duwan tambayoyi ne da aka faɗa wanda yake da alaka da ra'ayin Mu'tazila akan wannan matsala. In kana son barin ƙarin bayani, ka duba Sunna muka hantuwa, shafi na 134. Wannan mun karanta shi a nan. Malam ya ce wa cewa zakara Asba'i nuqulan an al-Amadi. Amadi imam ne a ilmin usul. Yace ya nakalto magana daga wajen Imam al-Amadi wa Ibn Hazm da Ibn al-Qayyim, thumma qala sanaci wa hadhihi an-nuqul, wannan maganganun da nakalto daga wajen wayannan malamai, kama tara, kamar da kake ganin su, mutadaribatan la tu'tina hukman sahihan fil mas'ala, suna karo da juna, shine mutadariba, ba sa ba mu hukunci ingantacce a wannan matsala. Yadda za mu fitar da ra'ayin cewa lallai Mu'tazila ba su amfani da sunna ko sun yarfar da sunna gaba ki ɗaya.
Yace wa qad ra'aytu an arji'a ila kutubil kalami, inji shi malam yake cewa ina ganin ya kamata na koma zuwa littattafai wanda aka yi su dan ilmul kalam. Fa aqifa ala ma yadhkuruhu ulama'ul milal wan Nahl an al-mu'tazila, dan nabibi na tarar da abin da malamai suke faɗa, malaman da suke magana akan milal wan Nihal, ƙungiyoyi da firak firak wanda suka fito daga addini suka barranta game da addini, game da mu'tazila, min ra'ayihim fi hadhihi al-mas'ala, game da ra'ayin mu'tazila a wannan mas'ala. Yace fara'aytu al-imam Aba Mansur al-Baghdadiyya, sai na ga wannan bawan Allah al-imam Aba Mansur al-Baghdadi wa sahiba al-Mawaqif war-Razi yanquluna 'an an-Nizamiyya. Sai na gansu wayannan malamai guda uku duk suna nakaltuwa daga an-Nizamiyya, wanda za mu yi magana akan su inda lokaci a yau insha Allah. So ay an-Nizamiyya, malai ba da dan definition, tarifin su a takeice, ya ce wa hum firqatun min al-mu'tazila. Shi an-Nizamiyya daga asalin su daga nizam, wani bawan Allah ne wanda za mu ji tarihinsa, shi ma shine ya bujuro da ra'ayin Nizamiyya kuma ya fandare ga ra'ayin Mu'tazila a gurare da dama. Me suke faɗa su Nizamiyya? Suna inkari hujjatul mutawatir, sun ce mutawatiri, hadisai mutawatiri ba hujja a cikin su, ba ka amfani da su. Wa ifadatuhu al-ilm, sannan baya ba da ilimi, ba abin ɗauka ba ne na ilimi. Wa tajwiza wuqu' at-tawaturi kadiban, suka ce kasantuwar a samu wani hadisi wanda yake mutawatiri ƙarya ne su a ganin su. Ba zai yi ba a samu hadisi mutane da fifi su rawaito, su ma daga dafifin mutane, sahabbai masu ɗimbin yawa su rawaito, tabi'awa masu ɗimbin yawa su rawaito daga sahabbai, tabi'ina masu ɗimbin yawa su rawaito daga tabi'awa. Haka abin har ya zo mana, har ya zo wajen mai littafi. Mai littafin nan kamar su Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Imam Malik, makamantansu, Imam Al-Bukhari, Imam Abi Dawud da makamantansu. Sannan littafi ya bayyana gare mu. Kowane malami in ka duba shi da fifin jama'a suka rawaito hadisi. Wannan shine mutawatir. Shi wannan bawan Allah, firqan nizamiya, suna inkari game da wannan lamari. Wa ijtima' al-umma ala al-khata, kuma suna ganin al'umma za ta iya haɗuwa akan kuskure. Na'am, ana samun al'umma amma ba ta musulunci ba. Yanzu kafirai zaman da suke yi suna kallon yadda ake gallaza mutanen Gaza, yadda suka haɗu turawa suka kacaccala Afirka, kowanne kama rabansa, sun zan zalunci ne suka dan kwashe arzikin Afirka shekara shekaru. Faransa ta yi katsalandan, ta haɗa rikicin Hutsi da Tutsi a Congo, ta haɗa su faɗa don a kwashe arzikinsu, yadda mu ma ake so a mana a Najeriya, a haɗa faɗan Hausawa da Fulani. Mu ne ake samun gwal yanzu a wajenmu, mu fara yaƙin juna, su suna can suna kwashe arzikin da Allah ya ba mu a ƙasa. Na'am, sun haɗu da wannan ra'ayin gabaki ɗaya, ba wanda ke tona kansa asiri a cikin Turai, zalunci ne. To amma al'ummar musulunci ta haɗu akan kuskure ba zai yi ba. Duk da hadisin bai inganta ba, la tajtami ummati ala dalal, wanda akwai magana akan sa, al'umma ta ba ta haɗu akan bata. To amma a haƙiƙa ba zai yi wannan al'umma ta haɗu akan kuskure ba, saboda Allah ya kare ta. Allah ya kare Alƙur'ani, kuma Allah ya kare wannan al'umma daga faɗa irin wannan. Annabi sallam ya yi addu'a ga wannan al'umma da Allah ya kare ta da wannan Qur'ani da wannan musulunci, sai ya shiga duk inda rana take fitowa take kai da kuma sai musulunci ya shiga. Yace la yablughanna hadha ad-din ko aw hadha al-amr, wannan al'amari zai je ko ina, duk inda rana take kaiwa take faɗuwa. Yace bi izzi azizin wa bi dhilli dalil, da daukakar mai ɗaukaka, kamar yadda za ka ga an ce ne sun yi agogo compass mai nuna lokacin sallah, amma kirista ba musulmi ba ne, ta dan Buda ne ko kirista an ce ne, ko sai maka carpet ga compass inda za ga tsarin alƙibla, ko sai maka wani agogo mai tada kai bacci, alga misali. Kaga bi izzi aziz, ko mota ce mai magana ta faɗa maka lokacin sallah da watan musulunci. Allah ya amfani da mai mulki, mai izza, mai kuɗi, mai mulki, mai ilimi don ya amfani musulunci. Musulunci ya haɗu. Abi dhilli dalil, ko da kaskanci mai kaskanci wanda ba kowan kowa ba, shi ma ya taimaka musulunci ya shiga wajen, bai sani ba ko ya sani a bisa dolansa baya da zai. La yatruku baita wabarin wala madar, baya barin gidan da aka yi shi na yunƙu, na ƙasa, na bulluka, na zamani, na birni kenan.
Ko gidajen da aka yi su da shinge, gidajen ƙauye, sai musulunci ya shiga. Akwai wani gari sun sa Fiji, a can gabas Fiji. Wasu na garin daga nan ma rana take fara fitowa. Dan island ne, in ka kalli map ɗin kaɗan sai ka ƙura ido za ka gan shi. Ɗan tsibiri Fiji sunansa. Na wani bawan Allah ɗan Indiya musulmi ya zo Madina, yana karatu a jami'ar Islamiyya. Ya ce ga garinsu nan suna ƙarƙashin Amerika. Ba a ganin su a map sai an duba, amma kalle da musulunci ya je garin. To haka ba yadda za a musulunci ya haɗa akan kuskure, akan ɓata. Allah ya kare shi, Allah ka daɗa kare mu. Mana ya ce kama nasabar Raziyu ila an-Nizamiyya inkara hujjat khabar al-ahad, kamar da Imam Razi ya nakalto cewa lallai nizam suna inkarin khabar al-ahad, shine labarin da ko hadisin da mutane ɗaya ko suka rawaito. Ka duba suna kanatuwa shafi na 134 zuwa 35. Malaci innal mu'tazilata iftaraqat fima bainaha 22 firqa. Ita kanta mu'tazila ta karkasu kashi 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 ɗaya har 22. Kamar mutum ne a cikin al'umma a gane wani makarici ne, da duk labarin da ya kawo ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba ko da ya zo da gaskiyar. To haka sai su yi ƙoƙari su musguna wa sahabbai, su ɓata su dan kada a karɓi ra'ayinsu. Yace fa ilaikum ara'uha fi sahaba, ya ce zan ba ku ra'ayin wa'annan mu'tazila da wannan ƙungiyoyi daban-daban akan sahabbai